Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da dawowa wannan channel mai albarka. Baya da kawo muku amfanin ganyen goba da muka yi ɓangaren ƙaiƙayin jiki da sauransu. A yau abin da za mu tattauna a kai shine maganin ciwon mara a yadda da yadda kuma ake haɗa shi da abubuwan da ya kamata mace ki yi. Domin shi ciwon mara yana kama mata da dama, yana ba su matsala yayin al'ada da sauransu. To magungunan da ya kamata mace ta tanada, ko kuma in ce herbal ɗin da ya kamata ki tanada, shine dai ki samu dai ganyen goba ki wanke shi tas. In kika wanke shi tas, za ki wanke shi kamar alal misalin ki wanke shi kamar sau uku. In kika wanke shi sau uku, za ki samu ki tafasa shi, ki dinga sha kofi ɗaya ɗan ƙarami haka, kamar matsakaicin kofi, ba wai irin tea, ba wai kofi na shan shayi ba. Akwai wani ɗan ƙaramin su. Yauwa, in kika samu za ki dinga shan da safe kofi ɗaya, da daddare kofi ɗaya, domin ciwon mara yana damun mata da dama wanda maganinsa yana ba su wahala, amma mace ta yawaici tafasa ganyen goba akai akai tana sha, aƙalla ta dinga yin sati tana sha, ko da a ce kar ya zame mata ka'in da na'in ko a ce koyaushe shine. A lalace dai a ce a cikin wata, kar a ce wata ya ƙare ba ki yi ko na sati ɗaya ba. A cikin wata dai alal misali ki yi ko sati ɗaya ne ko sati 2, in sha Allahu za ki samu sauƙi da izinin Allah. A dage a riƙe abun. Yadda dai ake haɗa shi ne za ki samu ganyen gobarki mai kyau kore, ba wai busasshe ba. Za ki samu ki tafasa shi. In kika tafasa shi, sai ki dafa shi, sai ki ɗiba ki ɗure shi a cikin kamar jug ko kuma wani ɗan galan haka, tsahon dai wanda zai kai ki tsahon sati. A'a, idan ma kina ganin ba za ki ajiye ruwan maganin ba saboda zai iya irin bugawan nan, yana da kyau a ce ki dinga dafa kamar na kwana 2 haka. In kuma da available goba a koyaushe ma, idan kika dafa kamar na kwana 2, sai ki ƙara dafawa within a week. In sha Allahu duk abin da ya shafi magani na ciwon mara da irin wahalar da mara da yake so. Domin akwai matan da da dama idan ciwon mara ya same su, wasu har suma suke, wasu ma ana kai su asibiti, wasu ana ƙara musu ruwa, wasu suna shan wahala sosai. To ga yadda za ki samu waraka da izinin Allah da ba tare da kin je kin sha ƙwayoyi waɗanda za su iya nan gaba su yi affecting ɗinki, domin akwai damuwa da dama. Wannan magani dai shine nan traditional wanda zai taimaka muku sosai. Maganin ba da wani abu za ka haɗa shi ba, iya ganyen goba za ki samu ki tafasa shi, ki dinga sha safe da rana da izinin Allah. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel na Ɗan Isa 91, abin da muke so shine ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun shi. Kar ku manta ku dinga tura wa ƙawayenku irin ta WhatsApp group ko kuma a Facebook, domin yana da matuƙar amfani domin sanar da mutane ilimi. Ba ƙaramin lada za a samu ba, musamman irin wannan abu da ya damu mata da dama na duniya baki ɗaya. Wannan abu yana ba su matsala. Shine kar ku manta da subscribe da ƙararrawar sanarwa. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Mun gode, sai mun haɗu a lakca ta gaba. Za mu ta ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi magunguna da kuma wa'azantarwa da ilmantarwa. Wannan tasha dai a shirye take domin ta ba da tata gudunmawar ta ɓangaren taimakawa al'umma. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce. Mun gode, a ci gaba da yi mana sharing da like da subscribe. Duk wanda bai mana subscribe ba ya mana, domin zai samu sabon bidiyon mu. Mun gode.